A yanzu da nake gabatar da wannan rahoton, kuna iya ganin ga shagunan nan suna ta ci. Mutane da dama sun yi asarar dukiya, wani ya rasa shago aƙalla 13, wani 15, wani dai Allah kaɗai ya sa abin da ya rasa. So yanzu za mu shiga cikin kasuwar domin kawo muku irin hali da kuma alhini na yanayin da mutanen suka samu kansu.
Sunana Abdulrauf Abdulkadir. Na kasance ɗaya daga cikin 'yan kasuwan nan. Kimanin ƙarfe 8:30 wannan wuta ta fara a shago guda. A lokacin da wannan wuta ta fara, ta fara ne akan shago kwara guda wanda ana tunanin cewa wutan ma ba wata wuta ba ce ba. Sannan a hankali mutane sun kawo ɗauki, amma Allah ya nuna ikon shi akan wannan wuta. So saboda haka ina kira ga 'yan uwa mutane da masu zagin shugabanni dangane da wannan wuta. Mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi wannan wuta ba shugabanninmu ba ne ba. Ɗazun shugabanninmu sun zo za su wuce, amma ana zagin su, ana cewa ba a yi, ba a yi. Bai kamata ba. Wannan wuta ce wadda ta jibanci al'umma, kuma an san cewa shugabanni ba su suka haddasa wannan wuta ba. So saboda haka sai dai mu koma ga Allah, Allah ya yafe mana kurakuran da muka yi, sannan asarar da muka yi Allah subhanahu wataala ya maida mana alkhairi akan ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musifa ce wadda ta faru, wadda ta shafi kowa da kowa, ba lalle ba ne ba sai kana da dukiya a ciki. Wanda in kai musulmi ne mai imani kaga wannan abu, tashi hankali ne wanda ya shafi kowa. Musifa ce wadda ta faru, Allah ne ya kawo ta. Allah Ubangiji ya tsare ya kare, Allah Ubangiji ya maida mutane sabon arziki, Allah ya maida musu fiye da wannan, Allah ya maganin abin ga.
Sunana Abubakar Akilu, ma'aikaci a kamfanin Golden Penny. Ina mai jajanta ma 'yan kasuwanmu wanda wannan ibtila'i ya fada ma, na kusa da na nesa, na nan cikin Santara. Saboda zaka ina da kwastomomi wanda na ba su, kamfani ta bani kaya in ba su, na ba su, wannan ibtila'i ya fada masu. Subhanallah, ina mai jajantawa akan wannan al'amari da ya faru. Allah Ubangiji ya maida masu abin da suka rasa, Allah maida masu, Allah ya kawo mana sauƙin al'amura da suka faru wannan, Allah kawo mana sauƙi ya Allah.
Abdulrashid Musa, Mobile Media Crew.